Ba za ka sake buɗe account ba, ba za ka iya yin referee ba ko guarantor ma wani ya buɗe account. Ba za ka iya amfani da internet banking ba, ba za ka iya amfani da mobile application ba. Kai, an rangwanta maka shi ne kawai ka shiga cikin banki ka je ka cire kuɗi a kan kanta. Kuma shi ma dole sai inda ka je ka buɗe account, wato branch ɗinka na wannan bankin. Shin duk waɗannan tsauraran matakai da aka ɗauka, me ya jawo haka? BVN watch list shi ne abin da zan yi magana a kai. Mutane da yawa suna zuwa su aikata laifuka waɗanda suka shafi mu'amala da banki ko kuma wasu ma'aikatu waɗanda suke da alaƙa da kuɗi, irin kamar banki kai tsaye ko mobile money ko kuma wasu ma'aikatu waɗanda su ma suna da damar su iya yin mu'amala ta kuɗi, irin kamar bashi ko wani abu makamancin haka. Mutane za a je a ƙulla kyakkyawar alaƙa a yi kasuwanci, ya zamana cewa a abin da ake bayarwa na takardu waɗanda suka shafi banki wanda za a tantance su, sai su ba da abin da yake akwai bayanai na bogi a ciki, wato forgery, ko kuma mutum a haɗa kai da shi wasu su zo su yi abin da shafi damfara ko cuta waɗanda suke da alaƙa da yin amfani da banki, ko kuma mutum ya yi laifi ƙarara wanda ya shafi rashin gaskiya wanda yake da alaƙa da banki, a je a tabbatar da shi a dokance cewa ya aikata wannan laifin, to za a ainihin wato sa BVN ɗin shi abin da ake ce masa watch list. Watch list wato jerin wasu BVN ne na mutane waɗanda suka aikata wasu laifuka waɗanda suke da alaƙa da kuɗi ko kuma banki kuma suka daina mu'amala da banki. To domin banki ya kiyaye faruwar hakan a gaba da kuma damar da za a iya bibiyar waɗanda suka yi waɗannan abubuwan domin su je su ƙara aikata wannan abun a gaba kar ya ƙara faruwa, shi ya sa aka samar da wannan BVN watch list ɗin. Wato mutum ba za ka iya buɗe account ba in aka ce BVN ɗinka an riga an sa shi a BVN watch list, ko kuma mutum ya je ya ci bashi na banki ko kuma wasu ma'aikatu waɗanda su ma suke ba da bashi a dokance, mutum bacin ya karɓi bashi an yi alƙawari zai biya ya ƙi biya, ko kuma mutum su je su yi transaction na kuɗi wanda yake halastacce a rubuce a tsari na doka, mutum ya je a yi ha'inci ko kuma makamancin haka, to wannan zai saka a iya enlisting ɗin BVN ɗinka a cikin watch list. In dai ya shafi mu'amala da banki mutum ya yi yawan rashin gaskiyan, to idan aka saka BVN ɗinka a cikin watch list, to fa ba kai ba mu'amala da banki. Ba za ka iya buɗe account ba, ba za ka iya referee ma wani wanda kamar guarantor ba za ka iya ba. Kai, irin wannan tallafi da ake karɓa waɗanda ya shafi amfani da account ɗinka ko a gwamnatance ko kuma ba ma a gwamnatance ba, a wasu ma'aikatu masu zaman kansu waɗanda suke da haƙƙi za su iya ba wa mutane ko kamfani ainihin wato bashi, ba za ka iya karɓa ba. Kai, ko da misali a kamfani waɗanda yake halastaccen kamfani ne suna amfanin su lami lafiya, idan kai kana daga cikin waɗanda suke sa hannu ko kuma signatories na wannan kamfani ɗin, idan aka ce BVN ɗinka an yi watchlisting ɗinsa, to fa zai taɓa wannan account ɗin wanda kake signatory a ciki. Sai dai idan za a cire ka daga ciki, amma in ba haka ba zai taɓa wannan account ɗin. To jama'a, duk me ya zafi mutum zai je ya sa kansa a irin wannan matsalar? Wasu lokutan son zuciya ne, wani lokacin kuma a iya samun kuskure, mutum bai yi abu ba kuma a zo a samu akasi, a yi enlisting ɗin BVN ɗinsa a cikin watch list. Insha Allahu a bidiyo na gaba zan yi bayanin yanda mutum zai yi ainihin wato ya kauce wa wannan zama cikin waɗanda aka yi enlisting ɗin BVN ɗinsu, wato aka sa shi a cikin watch list. Sannan kuma hanyoyin da ake bi ya zamana cewa an cire sunanka daga cikin wato ko kuma cire BVN ɗinka daga cikin watch list ɗin nan. Kafin nan nake cewa idan wannan bidiyon yana da muhimmanci kuma ka ga ya shafe ko ya shafi wani, don Allah a yi sharing kuma a yi liking kuma a yi follow idan wannan shine karon farko da kuka samu wannan tasha tamu. Kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba.